Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka mai suna Jamilun Kulu TV, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da dai muke ta kawo muku abubuwan da suke faruwa a wurin wannan biki. Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Farida Umar Sanda.
To, ikon Allah, dara ta ci gida kenan. To Hajiya Farida, mune maki barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
To ni ma ina muku barka da zuwa.
Hajiya Farida, wata alaƙa ke tsakaninki da Hajiya Maryama wadda muka kawo hira da ita yanzu?
To gaskiya Maryama ƙawata ce, ko kuma in ce maka aminiya ta ce. Saboda tare muka yi makaranta, irin gwagwarmayar nan ta makaranta duk tare muka yi da ita. Kaga kuma dole in tana hidima dole mu zo.
To
Ya faɗi ya kauce.
Hajiya
Ka datse ko kai lafiya lau?
Hajiya Farida, kin ce Maryama ƙawarki ce.
Gaskiya.
Kuma an taso tare tun a lokacin da ana makaranta.
Gaskiya.
Wannan alaƙa tana nan har yanzu koko ta ɗan ja baya, duba da cewa da can ana tare ko da yaushe, amma yanzu an yi nesa da juna?
To ai mu halakan ma ƙara ma hauhawa ta yi gaskiya a fiye da da. Ba kamar sadda muna makarantar ba, ta fi haka.
Sanda kuna makaranta kullum kuna tare.
Ito, sanda muna makaranta kullum muna tare, amma kuma ko yanzu din ana tare. Tunda kullum za ka yi waya da mutum kamar dai ana ma taron ne. Tunda kullum za ka yi magana da mutum, wane i kaza, wane kaza, wane kaza. Ka ku ai ana tare.
Hajiya Farida, kun ga jiya kun ga yau game da abin da ya shafi auratayya.
Gaskiya ne.
Wani shawara gare ki ga wannan yarinya kanwan mu da aka yi bikin ta yau? Gashi dai ita yau ta shiga wannan system wanda ku kun tsufa cikin shi. Wani kira gare ki ga ɓangaren amarya da kuma ɓangaren ango, tunda an ce abin duka na gida ne?
Na gida ne gaskiya, tuwo na mai na ne aka yi.
Na'am, to wani kira gare ki gare su?
To ina kira gare su dukkan su gaba ɗayan su, da amaryar da angon, da Allah ya ba su haƙurin zama. Allah kuma sai dai an sa haƙuri a abin a zamantakewa aure, sai an sa haƙuri. To ina ba su shawarar su yi haƙuri da junansu. Allah kuma ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Hajiya Farida, amincin da ke tsakaninki da Maryama, dalili ya sa yanzu a ce ɗan ɗan Maryama ya je neman aure gidanki, za a iya haɗa zumunci kamar da aka haɗa?
Wannan da gudu insha Allah.
Amma Hausawa suna ganin cewa auren zumunci wai kaman yana ɓata zumunci. Kiya kika fahimci abin?
A auren zumunci tabbas ana cewa yana ɓata zumunci. To ai shi zamantakewar aure sai an sa haƙuri a rayuwa. To kaga dole ne ka ba yaro shawara. Wani bi auren zumuncin yana da daɗi, zaka ji an ce in aka yi shi ya hi zuma daɗi, ɓaci kuma ya hi maɗaci ɗaci.
Banda Hajiya Maryama, sauran mate ɗin ku wanda mai yiwuwa za su kalli wannan hira da aka yi da ke, kuma kin san in aka ce an taso tare, wani Allah zai mashi nasibi, wata za ki ga ƙila ta aure mai ɗan abin hannu, wata kuma za ki ga rayuwar dai ga ta ana yi hannu baka hannu ƙwarya. Wani kira gare ki ga sauran abokanan ku wanda kuka yi makaranta, duba da cewa masu ɗan ƙarhin su taimakawa marasa ƙarhin? Wani kira gare ki ga abokan ku wanda kuka yi makaranta tare?
To ina kira ga abokaina wanda muka yi makaranta tare. Ko da yake duk muna tare da su ɗin har yanzu. Kuma za ka ga irin wannan duk wanda bai da ɗan mai ƙaramin ƙarfi, za ka ga bakin gwargwaro ana taimaka ma wanda bai da shi.
To shikenan.
Kuma mun gode hakan da ake yi, kuma mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi.
A ƙarshe Hajiya Farida, Hajiya Maryama ta ce za ta kai ni ga mai gida. Me shawara kika kai ni ga mai gidan nan da za ta yi?
Ina shawarar ta ita ce ka hanzarta ta kai ka ga wurin mai gidan nan, saboda mijinta mutumin kirki ne. Ba ma wai ta karan kai ba, kowa ya zo ma yana na'am da shi. Mutumin mutane ne, saboda kowa ya san shi a cikin garin Katsina.
Shikenan. To muna godiya Hajiya Farida, ki yi godiya ga mutane wanda suka zo suka taya abokiyar nan taki aminiya, kin ce ta ma wuce abokiya, ta zama aminiya.
Aminiya.
Ki yi godiya ga mutane da suka zo suka ba ku haɗin kai aka yi wannan hidima lahiya aka ƙare lahiya.
To ina godiya ga waɗanda suka zo da na nesa da na kusa. Ina musu fatan alkhairi, ina fatan Allah ya mai da kowa lafiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ba da ladan zumunci.
To Hajiya Farida, muna godiya.
To na gode ƙwarai, Allah saka da
Amma kin ce wai za a yi biki gidanku, za ku gayyace mu ne ko
Da gudu za mu gayyace ku insha Allah.
To shikenan, muna godiya. Allah shi kai mu lokacin lafiya.
To amin ya.